Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 16. Da ƙarfi Jawad bigi teburin da kwamfutas ɗin suke kai, sai faman fitar numfashi yake da sauri da sauri. Cikin kakkausar murya ya ce, "Muna idar da sallah ku tabbatar likitan nan ya gurfana a gabana. Sannan mai wannan namba ita ma ku je har gida ku kamo min ita." Ya ƙare magana a matuƙar tsawace. Su duka tsorace suke kallon sa, gashi dama ba su san komai game da aikin ba, amma sun kula ya ɗauki sa da zafi tun jiya. A cikin girmamawa duk suka amsa masa, ufin bai sake faɗa ba. Sai da ya ɗauki rigar suit ɗinsa na nufa ƙofa ya ce, "Duk ku kai musu Zangina Road, ina jiran sa a can." Bai jira amsar su bai yi ficewarsa. Ko da motar Jawad da ta security suka iso ƙofar gidan nasu Shahuda ba su shiga ba, kawai suka yi fakin a ƙofar gida. Zaman sai a mota bai fita ba, hakan ya sa security ɗin shi fitowa suka zagaye motar da yake a ciki. Yana ta danne dannen sa a waya kai ka ce ba shi ba ne ya fito a office ɗazun a fusace. Sai dai shi yana jin zafin ne a cikin zuciyarsa, yayin da fuskarsa ta shanye komai tamkar babu komai. Har aka kira sallar isha'i yana wajen, da kansa ya buɗe fito daga motar don son gabatar da sallah. Masallacin unguwar da ke jikin gidan makwabtansa Shahuda suka shiga. Tare da su aka yi jam'i suka ba waɗanda ba sa yi a wajen. Bayan fitowarsu daga sallah ne sai ga Safi sun fito tare da su Zaitun da Dr. Joe. Sake shiga mamaki Zaitun ta yi ganin ɗan uwanta Jawad da take matuƙar ƙauna. Shi ko kallo ɗaya musu ya ɗauke kansa tamkar bai san ta ba. Shi da Rose da Hafiz kawai suka shiga cikin gidan. Aka bar Aliyu da Jabir tare da securities da su Zaitun da aka zubo a mota. Amina da ta fito tana shirin wucewa gida, ta yi azaman matsawa ta ba su hanya jikinta na rawa. Ko kallon ta ba su yi ba kuwa sai ƙwanƙwasa ƙofar falon da Rose ta shiga yi. Amina da ta samu waje ta laɓe inda za ta kalli komai ta ce, "Ai da tun da ji dambarwar da ake a gidan nan yau na san akwai ƙura." Don haka ta yi azamar komawa ta ƙofar kicin ta baya. Don ta yi alƙawarin sai ta ga komai ko don ta ba Bilkisu labari idan ta dawo. Tun da labarin zuwan Dr. Tayyib wajen Jawad ya zo musu Shahuda, kowa ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ga Dad baya nan yayi tafiya jiya da yamma. Amina ta fi kowa shiga rudani don dama can akwai tsoron masifa. Shahuda kam dama tana da taurin kai tun fil azal. Duk tana tsorace a sakamakon abin da zai biyo baya. Wani gefen zuciya tana nuna mata Jawad zai buya ginsa na ɗan lokaci ne ya sauko. Wannan gurgun tunanin nata ne bayan ta farfaɗo daga sumar da ta yi, sai ta rage ma kanta fargabar. Suna ta kulla mafitar da za su kare kansu ne a wajen je tun bayan farfaɗowar Shahuda. A wannan yanayin ne motar Jawad da ta securities ɗin suka iso gidan. Takun takalman su Jawad ya saka su Momi zuba ƙofar falon ido. Dama Shahuda da Amila da Momi ne kawai a falon. Duk da kiran sallar magariba da aka yi, Momi ce kawai ta je ta yi. Maimakon ta yi ma Amila magana tunda ita Shahuda ba ta yi saboda jinin bari sai ba ta yi ba. Ita ko Amila da yake ba ta da man kai, ba ta yi ko niyyar tashi ba balle tunanin yi. Idan ma za ka bibiya kila yau daga sallar asubahi ba ta sake wata sallah ba. Kamar da Kasim ya ɗora su akan keken bera ko da Jawad ya zo kar wanda ya nuna razana. Haka duk suka shirya. Sai dai yanzu da yake ba su tunanin shi ba ne, sai Amila ta miƙe domin dubawa yake ƙwanƙwasa ƙofar. Sun san dai idan Jawad ne kansa tsaye zai shigo ciki. Ciki da barbada ta buɗe ƙofar tana wani yatsune yatsune. Ta yi Rose kallon samar ƙasa tana faɗin, "Madan ke kuma fa?" Rose ta nuna ma Amila ID card ɗin da tana faɗa mata suna. "Suna na Rose Ayo, 'yan sandan farin kaya." Karaf a kunnen Momi da Shahuda. Don haka duk suka miƙe su ma suka nufi ƙofar. Amila da ta ɗan sha jinin jikinta ta ce, "To lafiya?" "Ai mu da kin ga mu kin ga lafiya Hajiya." Cewar Rose tana wani annamimin murmushi. Ƙoƙarin fita Shahuda da Momi suke yi, hakan ne saka Rose ba su hanya, ita ma Amila sai ta take musu baya. Dukkan su idanunsu akan Jawad da ke jingine da karfen da aka yi kwalle baranda suka sauka. Ya haɗe kafafu waje guda yana danna waya tamkar bai san me ake ba. Momi da jikinta ke tsima tsoro ganin yanayin Jawad ta ce, "My son, lafiya kuwa?" Kansa ya ɗago yana wani kaɗa hannunsa ya matse wayarsa tare da miƙewa tsaye sosai. A kausashe ya ce, "Ba ɗa ba, jami'in tsaro na hukumar 'yan sandan farin kaya Jawad Abdulaziz Yusuf ne wannan. Mun zo ne gayyata mutane uku na gidan nan za su amsa mana wasu 'yan tambayoyi a ofis Hajiya." Idanu sosai Momi ta zaro. Shahuda kamar ainihin faɗuwa ƙasa ta yi. Rosco da ke mata kallon tsana ta tsorata tana faɗin, "Madan kula fa." Shi ko Jawad ko kallon inda Shahuda take bai yi ba dama. Amila kam cikin ta ya ɗori ruwa har ta fara ƙaramin fitsari a fan ɗinta. Daidai nan Jack da Salman suka shigo. Dan ya ji ne ya gama shirin jirgin da zai tashi a safiyar gobe da shi zuwa ƙasarsa kamar yadda Kasim ya ba shi shawara. San ba su zaton zuwan Jawad gidan a daren yau ba. Ko a ƙofar gida da suka ga motoci ba su kawo ransu shine ba, tunda dai Salman ya san Jawad bai da securities. Mummy za ta sake magana Jawad ya daka mata tsawa yana faɗin, "Hajiya na ce wannan ba ɗanki ba ne, jami'in tsaro ne a gaban ki, ki kama kanki." Ba Mummy ba hatta da Sabis kansu tsawarsu ta firgita su, dama tunda suka iso gidan mamaki ya kama su. Dan dai a sanin su wannan gidan gwaggonsa ce kuma gidansa da kansa. Furucinsa sosai ya saka su a ruɗani. Ya kuma ba su umarnin tafiya da Shahuda da Jack da Amila. Yana gama lissafa da waɗanda za a tafiya da shi hanyar barin gidan, cikin takun bajinta mai ɗauke da izzar fushi. Gaba ɗaya ji da ganin Momi sai toshe ɗif. Bibi ma ta koma ganin mutane saboda ruɗani da mamakin Jawad. Kukan da Amila ke yi ne saboda tafiya da za a yi da su ya maido da Momi hayyacinta. Duk roƙo da magiyar da take masa Hafiz babu wanda ya saurare ta. Umarnin boss ɗin su kawai suke ƙoƙarin cikawa. Duk da zukatan sa kulle suke da wannan aikin su kam yau. Lokacin ma da suka fito da su Shahuda tuni Jawad ya shige mota abinsa. Ya lumshe idanuwansa da suka yi masa nauyi. Jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa bisa kansa. Duk inda ya so kiyaye irin wannan ranar sai da Shahuda ta yi ƙoƙarin zuwanta. To lallai kam zai tabbatar musu shi kwai cikin ƙaya ne. Gashi dai abin so ga kowa sannan kuma abin hatsari ga kowa. Da kayi kuskuren ɗaukar sa ka sha su ga ƙaya. Ƙila ma kana taɓa shi ya iya fashe maka.
Tsabi ya manna musu hauka cewa ya kai sa a ajiye. Shi ko ya ce a wuce gida da shi, yana buƙatar hutawa. Ana fita da Shahuda, Mummy ta zube a ƙasa ta fashe da kuka tana kwala kiran sunan Jawad. Salman ne zo ya ɗaga ta, shi kansa jikinsa sai tsuma yake. Gaba ɗaya jiya rikidi masa idan tamkar ba shi ba. Da kire iya taimakawa Mummy ta miƙe suka koma cikin falo. Shine ya ƙoƙarin kiran Dad ya sanar masa, sanan Kasim da ya fita. Dan baya gidan komai ya faru. Ya kira Mama Atika ya sanar mata ita ma. Kafin ka ce mai komai ya hargitse, magana ta fara fitowa a family house ɗin su Jawad. Dama daga can kuma Maman Zaitun ta kira ta sanar da kama Zaitun da aka zo aka yi ba tare sun san me ta aikata ba. Lokacin da motar Jawad ta shigo, gaba ɗaya gidan ya ɗauki zafi. Ya san abin da ma ya fi hakan zai faru, don haka ya shirya ma kowa a gidan akan wannan case ɗin. Kallon wanda bai ba a cikinsu ya shige sashen su ya kulle kansa. Sama ya haye abinsa, can ma ya kulle har windows inda ma ba zai ji kiran wani ba a cikinsu. Ya kuma kashe duk wayoyinsa su ma. Ana cikin haka Mummy da Salman suka iso gidan nasu Jawad, yayin da shi kuma Kasim ya zarce office. A tunaninsa Jawad yana can da su Amila, sai dai iske ko su ba ma a kawo can ba. Kenan wani wajen daban ya sa aka kai su. Kuma an tabbatar masa Jawad bai dawo office ba tun fitar da ya da yamma. A fusace na gidan su Jawad din, inda ya iske hankalin kowa na gidan a tashi. Duk da dai wasu na dariya a ƙasar da jinjina abin da Jawad din ya aikata a bazata. Duk ƙwanƙwasa ƙofar da suke masa bai ko motsa ba, balle su tunanin zai buɗe su samu yadda suke buƙata. Duk da yana jin su ya kunnen uwar shegu da su. Wankan sa ma yayi shirin kwanciya bayan ya shafa'i da wuturi, duk da ya san bacci da wahala ya ɗauke sa. Ganin Jawad ya ki buɗe ƙofa, a daren suka je suka sanar makakansa abin da yake faruwa. Bai yi mamaki ba, dan dama su ne suke ɗaukar Jawad kamar bai san me yake yi ba, saboda ya zuba mai yasa ido tana yadda ta ga dama. A gabansa shi ma ya gwada wayar Jawad ɗin amma switch off. Numfashi ba bai soke a hankali yana faɗin, wayarsa a kashe take. Gashi ni kuma ba kafa kirki ba balle na ce zan zo gidan a daren nan. Mu yi haƙuri, zuwa safiya za a yi masa magana, insha Allah zai fiddo su. Wauta ce irin ta Jawad kawai. Duk yadda dai suka so ganin su Shahuda ba su kwana ba, dole suka hakura, tunda babu mafita. Ai ko rana a nan gidan Mummy ta kwana. Kamar yadda ya saba yau ma sai da ya fita sallah asubahi ya samu sallah a cikin jami'i. Duk yadda sa Uncle Owais suka so ratsa shi ba su samu wannan damar ba, dan ya fi su ƙwarewa a wannan fannin. Cikin natsuwa sai shirin fita tsaf cikin baƙaƙen su da rigarsa ta ciki fara. Yayi kyau dan dama mai kyan ne. Tun daga falon sama ya hango Sura cikin samarin gidan, yaron Uncle Uwais ne. Sai da ya haɗa ya sako ƙasa da shi riƙe a hannu yana ta tiriri. Tun da ya fara saukowa daga step ɗin benen, Suraj ya zuba masa idanu. Komai na Jawad abin so ne, ko dan tara nutsuwar da Allah ya masa. Suraj ya miƙe domin girmamawa ga Jawad ɗin. Sai da ya zauna a kujera mai cin mutum ɗaya yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sannan shi ma Suraj ɗin ya zauna. Ya je, barka da safiya. Jawad da ke juya cokali a cikin kofin tea ɗinsa, ya amsa a dakensa, barka dai Suraj, lafiya dai ko? Murmushi Suraj yana sanar da kai ƙasa. Lafiya lau yaya. Da masu abba ne suka ce na kira ka, wai suna jiran ka a sashen mama. Shiru je bai amsa ba, sai dai shaƙi iska ya fesar sannan ya ce, Tom, zan zo. Daga haka ya gumda bakinsa. Jawad ya ja siririn tsaki yana kai kofin shayinsa a baki. Sai da ya kammala shan tea ɗinsa tas cikin nutsuwa kuma, sannan ya miƙe ya fita. Dama ko ba su kira sa bayan ya zuwa wajensu. Kamar yadda ya saba dakewa da shanye ɓata rai, yanzu ma hakan yake. Ya iso sashen Mama Atika a tsimansa, alamun babu wasa ko ɗauka abin da bai masa ba ga kowa. Gayyar uncles ɗinsa ya iske a falon Mama Atika, har ma da su Momi. Murmushi wanda ya bayyana lobar kumatunsa duka biyu, wato taron dangi aka shirya masa kenan. Duk zan iya da ku ai, ya faɗa a filin murya ƙasa-ƙasa, yana kaiwa zaune a kujerar da yake kyautar zaton dama shi aka bawa. Wata ya karamar dariyar muguntar da ya tanadar musu yayi a zuciya. Su kuma ɗaukakin mamaki duka ya bayyana a fuskokinsu, musamman yadda suka ga shi tashi fuskar babu alamun damuwa, sai ma wani kwarjini da cika haiba shimfiɗa a kanta. Ya zauna yana ajiye wayoyinsa a ƙaramin teburin da ke shimfiɗa a kujerar da yake zaune. Allah dai ya sa lafiya na ganku haka. Barkanku da safiya. Yayi magana cikin nuna halin ko in kula da kallon ƙurallar da suke binsa da shi su duka. Sosai tambayar yana hankalinsa ta bigi gidajensu. Uncle Nasir ya masa da uwa yana faɗin, ka ci gidanku Jawad. Ya kake ma nuna kamar baka san me ka aikata ba? Wani murmushi Jawad ya sake na harɗe kafafu ɗaya bisa ɗaya, ya kwantar da kansa a kujera. Uncle, menene kam? Dukansu baki suka saki suna kallon sa. A arziki Mummy ta ce, kai mara mutunci, ba ma ka san me kai ba? Ka je har gida ka kawo matarka ta sunna da ƴan uwanka amma kake mana wannan rainin hankalin naka? Jawad ya wani luhu da idanunsa ya sauke numfashi. Ya taɓe baki kaɗan yana ɗaukar wayarsa ɗaya ya shiga latsawa. Na dai kama waɗanda suka bada gudunmawar zuban min da ciki da wadda ta aikata zubarwar. Ai mata ƙwarai ta suna da tuwa da tarbiyya. Ko ɗan shege ne ba ta zubar da shi ba balle ɗan halak ɗan sunna. Ku sanar min kawai yanzu ku me tara ku anan. Mummy da ta nemi zaucewa da kalaman Jawad za ta yi magana, Uncle Nasir ya katse ta. Kai Jawad, ka dawo hankalinka kaji? Ka san da suwa kake magana, ba ma san takadaranci. Kai yanzu kana ga ya dace a ce mata auren ka ce ta kwana a rufe? Ko da abin da kake zargi ya faru, ai wannan magana ce ta cikin gida. Me yasa mu ba za ka zo ka sanar mana ba mu yi wata hanci? Shiru kamar Jawad ba zai amsa ba, sai kuma ya ajiye wayar da yake daddannawa ya mai da hankalinsa ga Uncle Nasir. Yana ƙoƙarin ɗaukar takardar da ya ajiye tare da wayoyinsa. Uncle, wannan ba magana gida bace. Yanzu haka ba dan yin ta yasa na zo nan ba. Don ofis zan je, ana jira na. In har akan magana yaran can ne kuka tare a nan, to ba za ku ji komai daga gare ni ba. Ku dai nemi lauya kawai dan sai an biya ni ciki na. Ita kuma da kuke tunanin zan raga mata saboda igiyar auren da bata amfana min komai ba tunda aka kulla ta. To gashi nan na tsinka ta. Ku cire matsakatan ku, mutunci na ne zan taba saboda ta kwana hannun jami'an tsaro. Babu wanda bai zaro ido waje ba saboda mamakin furcinsa. Babu ko kunyar ambatan cikinsa da yake. Jikin Uncle Ayuba haɓari yake wajen ɗaukar takardar da Jawad ya ajiye ya duba.
Cikin tsagurin tsoro da firgice ce, "Wallahi yayi sakin." Kusan duk a tare suka ce, "Saki kuma?" Jawad ya tattare wayoyinsa zai miƙe yana katse musu tunani da faɗin, "Ku gafarci ne, zan wuce, ana jira na. Kuna tunanin zan ci gaba da zama da jahilar da san bata da tarbiyyar addinin Islama ne?" "Jawad, yaushe ka zama haka?" Cewar Uncle Sadiku baki a hangame. Babu ko ya zauko je ya bashi amsa da, "Uncle, ai in dai ni ne na wuce hakan. Dama can ƙaramin sani kuka min shi yasa." Hannu Mama Atika da Inno suka saka aka suka fasa kuka. Wai Jawad na masa rashin kunya. Ko ubansa Abdulaziz ba zai musu wannan abun ba. Hakuri suka yi ta ba su. Jawad kamar shiru, uffan bai ce ba. Sai da falon ya laba ne Uncle Nasir ya kalli Jawad ɗin, ransa ɓace ce, "Wai shin ko ka fara shaye-shaye ne ba mu sani ba? Yanzu kai Jawad, duk yaban hankurinka da ake a gidan nan ashe hasashen banza muke yi?" Jawad da ke ƙoƙarin danne fushinsa ya guntumar mishi yana shafa fuskarsa. "Uncle, duk yadda zan maka bayani ba za ka fahimce ni ba. Ban san wani irin haƙuri kuke so ne akan jahilci da rashin tarbiyyar Huda ba. An kai makwarar da ba zan iya ɗaga ƙafa ba, ku ne haƙuri gaskiya. Kar ku saka kanku a wannan rigimar domin tsakanin ni ita ne kawai a cikinta." Da yawan su maganganunsa sun shige su, don kuwa dai kowa ya san Shahuda kan bata da tarbiyya. Goggo Nafisa mahaifiyar Zaitun ta ce, "To na jirgi maka ce tsakaninka da Shahuda. Ita kuma Zaitun da su Amila me ya kawo su ciki?" Idan sai limshe nan ma yana rantsa idanuwansa da ƙarfi. Ya buɗe su akan ta sun kaɗa sun yi jajir. Kamar zai magana sai kuma bai ce komai ba, ya miƙe na kwasar wayoyinsa. Dan idan har ya ci gaba da zama tabbas zai yi abin da ba tarbiyyarsa ba. Kamar ruwa ya cinye saka falon ya tsit, suka bi shi da kallo kawai har ya fice. Uwar gidan Uncle Nasir ce ta miƙe tana faɗin, "In har gaskiya kuke buƙata a wannan zancen, to yaron nan ya fi ku gaskiya. Maimakon wannan tsiyan da lallaɓa shi kuka yi zai fi. Tunda dai dukan kun san gargaɗin da ya ma Shahuda tun yunƙurin zubar da cikin nan da ta yi na farko. Yanzu kuma ta aikata, ai ko dole ku shirya karɓar abin da ya mafi haka daga gare shi." Tana gama faɗa ta ban musu falon, bata saurari inda suka kace mai da maida mata martani ba, duk da sun san gaskiya ta faɗa a maganarta. Ko da Jawad suka isa ofis, hidimar gaban sa ya ci gaba da yi, bai ko bi ta kansu Shahuda ba, waɗanda shi kaɗai san inda ya sa aka kai su, sai ko Hafiz da suka kai su. Yayi hakan ne kuma saboda Kasim, ilai ko ranar Kasim ɗin yini yana fafutukar bincike na son gano inda je ya kai su Shahuda ɗin. Sai dai ko wata alamar da zai iya samu Jawad bai bari ba. Daga ƙarshe ofis ɗin Jawad ɗin ya je yana masa magana a gadarance. Jawad ya yi masa banza kamar bai san ƙurar da ta kwaso Kasim ba. Sai da gaji da hayaniyarsa ne ya miƙe na kallon sa a wulaƙance. "Ni ban da lokacin yin magana da kowa akan wannan batun. Ku je ku nemi lauya, zuwa gobe za mu shiga kotu." Ai ko jin haka Kasim ya kuma haukacewa da surutai. Sai Jawad ɗin ne ya bar masa ofis ɗin. Duk inda suka so zama da Jawad akan asasanta sam ya ki ba su haɗin kai. Ranar ma bai kwana a gidan ba, a gidansa ya je ya kwana. Da yake yanzu Aliyu kowa ya koma gidansa wajen iyalinsa. Su kan Hafiz ɗin ya ki sanar musu abin da ke faruwa. Duk tambayar da suke masa akan kama su Shahuda sai dai ya ce su yi haƙuri su ban maganar. Daga ƙarshe dole suka ƙyale saboda ba sa buƙatar shiga haƙƙinsa. Daidai dai kakansa ya ƙi yadda su haɗu. Haka masu umma sun bi duk hanyar da za su gansa akan maganar ya toshe ta. Ya ƙi sauraron kowa, ya kuma ƙi faɗa wa kowa inda su Shahuda suke. Wannan abu ba ƙaramin tada hankalin Momi yayi ba. Ga Abu bai dawo ba, duk da shi ma a can hankalin nasa a tashe yake. Ya gwada kiran Jawad ɗin, amma sai iske ya saka shi a blacklist shi ma. Kamar wasa sai ga Shahuda na neman rufe sati guda ba a san inda suke ba. Jawad ya kuma yi fumfuri suna ta aikin gabansa, hankalinsa kwance, dan ya ma cire ma kansa damuwar cikin, a cewa sa Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Lokacin da ake wannan dambarwar, Bilkisu na makaranta abinta, hankalinta kwance suna shirye-shiryen fara zana jarabawa. Bilkisu, komai na fara zana jarabawa mu ya kammala, don haka muka ajiye duk wani shiriri ta muka sake mai da hankalinmu a wajen karatu, musamman ma ni da na fi kowa buƙatar ƙarin haske akan komai. Sai dai da su Zura ke ƙara min ƙwarin gwiwa, yasa bana tare da wani tsoro ko fargaba. Da ai ban yi tunanin zuwa wannan matsayin ba, Allah ya kawo ni. Kuma ai bai kamata na saka ma kaina tunanin rashin nasara ba. A wannan yanayi muka fara zana jarabawar mu. Babu abin da zan ce ma Ubangiji sai godiya, domin ko jarabawa na tafiya yadda ya kamata, sai dai 'yan ƙalubale da ba za a rasa ba. A yanzu haka abin da ya rage mana bai wuce sati ɗaya ba kacal mu kammala. Mu ɗan yi hutun sati 2 daga nan mene ku. Gaba ɗaya mu mai da hankali sannan muna taimakon juna, musamman ma ni da suke taimakawa ta kowane fanni. Yau ma mun fito a gaje, kowa sai yaƙi yake saboda yunwa da ke cin hanjin cikin mu. Hostel muka nufa kamar waɗanda aka zane ma kafafu, Ummi ta ce, "Ni yanzu ma baka je ɗakin baka rasa abin da zaka ci shine matsalar." Rebecca ta dariya da faɗin, "Kina nufin yau ma ba za ki ci abincin da aka yi ba?" "Wallahi ba zan ci ba. Ni fa ba dan kun hana ni ba da na kai report ɗin abin da na gani jiyan nan. Ai insha Allah daga jiya har na bar school ɗin nan ba zan sake cin abincin da aka yi a kicin ba." Dariya duk muka saka mata. Nace, "Haba ta wajena, ki dan sassauta. Daga jiya kin gani sai kuma aka ce shikenan kullum za a ci gaba da gani? Wannan ɗin ma na san by mistake ne ya shiga Allah." Nazifa da ke gefe na ta yi saurin faɗin, "Batta Bili, kar ta ci. Wallahi yunwa cikin ta ma ta ishe ta. Ita ɗin nan bai san cin doya, duk da aka yi za mu ga ba za ta je ta amso ɗin ba da gaske." Ummi ta rara Nazifa da faɗin, "To ya sa ido. Dubbin kwakwafin ki kiyaye kiya barni, dan zan tabbatar muku da magana ta. Allah ya ba da iko," cewa Zuhura. Duk muka amsa da amin muna dariya. Da haka muka karasa hostel. Shekawa da gudu Zuhura ta fara shiga ɗakin mu tana faɗin, "Ni zan fara wanka ehe." Karasa shiga mu ma muka yi, nace, "Kai Zuhura ti, kin san fa yanda nake, please ki banni na fara." Shige wata da sauri tana min gwalo. "Ai dama saboda ki ne zan yi face ɗin. Kada ki goga min nima na bule yau. Zaki sani ai, insha Allah gobe sai muna tsaka da jarabawa ki je ya zubo." "Wallahi ki muguwa ce Bili," cewar Rebecca da ke cire kayanta. Nazifa da Ummi kuma suka saka dariya. Haka muke a koda yaushe cikin nishaɗi da kulawa. Nakan ji tamkar na ɗauki wasu shekaru masu yawa tare da su.
Don wanda bai sani bai gama zai tunanin tun yarinta muke a haka. Ba ƙaramin sakin jiki ne da su ba, su ma kuma hakan. Idan kaga faɗa tsakanin mu, sai dai rashin fahimta. Mukan zauna kuma mu warware da wuri kafin abin ya mana tsamari. Nazifa matan ta fara sakin jiki da ni, duk da dai ba kamar su Ummi ba, hakan bai dame ni ba. Sai da duk muka yi wankan sannan muka je muka amso abinci. Amma banda Ummi da ta yi alƙawarin ta bacci har ta wuce. Irin wannan farin cikin da na samu daga gare su ne ya sake kawo rayuwa ta canji da farin ciki. Jikina ya murji tamkar ba a makarantar nake ba. Duk da babu wanda ya taɓa visiting ɗina, hakan bai sa na ji bacin rai ba, amma dai ina kewar su duka. A kwana tashi babu wahala a wajen Ubangiji, sai gashi mun kammala WAEC. A ɗan hutun da muka samu kafin fara NECO ne saka mu sake komawa kan karatun rayuwa. Don kuwa kawai na sun sake buɗe mu wasu shafukan koyon salo-salo da ke mai da mace mai aji da tsaftatacciyar wayewa. Ni kuwa na nutsu wajen bin komai daki-daki ina haddacewa. Sai da Shahuda suka cika sati 3 cif, sannan Jawad ya ra'ayi masu ma kansu su gan shi. Dan tun da ya saka aka kai sa aka ɓoye, bai sake wayarsu ba, harkokin gabansa kawai yake yi. Yau din ma dai tun safe yana ofis yayi busy matuƙa saboda ayyukan da ke gabansa jibge. Knocking aka yi, dan haka ya ba da izinin shigowa. Bai ɗago ya kalli wanda ya shigo din ba, amma ya amsa masa gaisuwar da yake masa ta hanyar ɗaga hannu. Ya je masa tambayar, "Lafiya kuwa?" "Lafiya lau boss, baki ne da kai." Jawad da ke rubutu ya dakata tare da ɗago manyan idanunsa ya zuba su a kansa. "Baki kuma, maza ko mata?" "Boss, namiji ɗaya ne dattijo sosai, sai kuma mata biyu da kamar dai budurwa." Shiru Jawad bai amsa ba, ya dai kafe shi da idanu yana jujjuya biran hannunsa. Ya dan kaɗa hannunsa yana cigaba da rubutunsa ya ce, "Shigo da su." Da to ya amsa masa ya juya ya fita. Jiya dan tsaya da rubutu yana tunanin su wane ne to. Bakin sai dan motsa kaɗan kawai ya cigaba da abin da yake yi. Sai dai muryar da ya ji sallama ne saka shi ɗagowa babu shiri. Kakansa ne da ƙannan mahaifiyarsa. Ya ajiye birin da yake rubutun, fuskarsa ɗauke da mamaki. Ya ce, "Baba, ku ne a nan?" Baba ya zauna da kyar yana ma Jawad da uwa. "Ka ci mai garinku. Tunda gudun mu kake aini na biyo ka hau wajen buyar taka ɗan jakar uba." Murmushi kawai Jawad ya koma ya zauna a kujerarsa. Yana masu Umman Batul sannu da zuwa. Ya mai da kallonsa ga Nabila da ta yi masa rakiya. "Ke, mi kuma Umma karama waccan kujerar ta zauna." Nabila ta amsa masa da to, tana nufa kujerar da ke gaban computers ɗin office ɗin ta ɗauko ma Umma karama. Sanin halinsa da ta yi saka ta fita ta ba su waje, ita bata zauna ba. Da kansa ya miƙe buɗe fridge ɗin office ɗin ya ɗauko musu ruwa da lemo. Ya ajiye yana sake musu barka da zuwa. Su sa kawai suke da kallo, dan damuwar da suka tunani yana ciki san ba su ganta a tattare da shi ba. Sai ma ƙiba kamar ya ƙara da kyau. Baba ne ya katse musu tunani da faɗin, "Ja irin kaya, yau ta gudu ta ƙare, gani ga ka." Jawad da ke zama ya ce, "Haba mai ran ƙarfi, ka iya rigima kai ma. Ni da ma fa ba gudu nake ba, kawai dai aiki ne ya min yawa. Iyayena, kuna jin mai ran ƙarfe fa ya saka ni a gaba." Umma babba ce ta ce, "Ai gaskiya ya faɗa Jawad, ka aikata laifi kuma ka koma guje-guje." "To Umma, ke ma hadda ke? To duk laifin da ake tunanin na yi mun afuwa please." "Ai kuma so yin fushi da kai ba ma iyawa Jawad, amma hukuncin da ka yanke akan matarka yayi tsauri da yawa, duk da bata kyauta ba." Umma karama ce mai maganar. Jawad da ya kasa da kai yana murmushi ya ce, "Bai yi tsauri ba Umma na. Hakan shine ya dace da Huda tunda ita ba ta da hankali. Lokuta da dama takan nuna min ita mai taurin kai ce. Bata san nawa zafin kan ya zarce nata ba. Ina ɗaga kafa ne kawai bisa wasu dalilai na. Ba ma ga ita ba, su kansu waɗanda suka ba ta taimakon aikatawar za su yi shaka aikata kwatankwacin hakan a nan gaba." Baba ya ce, "Haka ne Jawad, dama wannan shi nake hango maka tun farko. Dan Alhaji Ali ya matuƙar sakaci da jagorancin tarbiyyar iyalinsa. Iyaye maza da yawa mukan yi irin wannan sakacin. Ba komai ne ke kawo hakan ba sai ɗaukar kasuwancinmu da girma fiye da tarbiyyar yaranmu. Mukan sakar mu mata bayan mun san hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Bai zama lallai uwar ƴaƴanka ta kasance yadda ya kamata uwa ta zama ba. Saboda yanzu san ba mu duba mai addini mu aura. Ƙyale-ƙyalen duniya da adon jikin mace da zuri'ar da ta fito kawai muke kallo. Sai kaga idan da raunin tarbiyya akan wannan zuri'ar, kai ma gidanka zai rayu ne a raunani. Idan ma ka sami mai addinin ka aura, duk kokarinta sai kaga nauyin ya mata yawa sosai. Ta kasa kulawa da yaron yanda ya kamata. Musamman yanzu da abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa. Dole tana buƙatar taimakon ka. Ka ma gina yaran bisa kyakkyawan tsari ya ka ƙare, balle kare ne su bisa al'adun Yahuda da Nasara. Ilimin boko ba haramun ba ne, ka saka ɗiyarka mace ko namiji su yi zurfi a cikinsa ba barna bace. Matsalar kawai ya kasance babu ilimin addini a cikinsa. To lalle kai ma ka tabbatar da barna a gidanka, ba ma sai an faɗa maka ba. Irin wannan sakaci shine Alhaji Ali tun farko. Mutane nawa ne ke rayuwa a wajen ƙasar nan kaga yaran su kuma a nutse cikin kyakkyawar tarbiyya, amma shi sai ya kuskura rashin nuna musu hanyar Allah da dokokin saninsa. Abin da ya sani kawai nema musu abinci su ci, ya ba su ilimin boko saboda shine mutunci a yanzu. Wannan san ba haka ba ne. Mai yin wannan tunanin ma san ba shi da tunani shi kansa. Na san an cuta maka ƙwarai da gaske Jawad, amma haƙuri shine magani. Sannan ban so kai gaggawa yin sakin ba shi kansa, dan hakan bai da amfani sam. Da ka ƙara haƙuri mun bi wasu matakai ko za ta gyara. Jawad ya ce, ba ban katse ka ba, amma ni na san irin su da wahala su zama cikin masu gyara. Dan su fa gani suke sun fi kowa sanin abin da ya dace. Su ne masu ke mai kyau, kowa wawa ne gidan ya idanunsu. Abin da ya bani matuƙar takaici shine wani kafirin banza ne fa ya dora ta bisa layi bayan ta hakura za ta haifi cikin. Wanda ni a gani na maybe bayan haihuwar ta ta dan canza wasu abubuwa, amma ya zo ya sake rikita komai. Umma ta ce, "To umma, banda jahilci tana da aure, me yana riƙe wani katon gardi wai aboki? Ba al'adar ku ɗaya ba, ba addinin ku ɗaya ba, ba jinsin ku ɗaya ba." Su kuma Sajiya Zubaina suka zuba mata idanu tsabar rashin hankali. Wannan ai shine illa sakacin da baba ya faɗa yaya. Dan in ba sakaci ba da girmama al'adun Yahudu, wallahi hakan ba zai faru ba. Yanzu dai kuma ya riga da ya faru. Hakuri shine fi cancanta a yi. Sai kuma a targaba. Yaro na, Allah azurta kana mace ta gari daraja hakurin da kai. Dukansu da amin suka amsa, banda Jawad da ya amsa nashi a zuciya.
Yanzu dai Jawad, ina son ka yi haƙuri ka janye maganar zuwa kotun nan. Sannan ka fiddo su daga inda ka ɓoye. Na san kai mai nutsuwa ne, ba za ka kai su station ba dama. Akwai dai inda ka kai su. Jawad ya ɗan yi jim, sai kuma ya guntun murmushi, ya ɗan haɗiye abin da ya tokare masa maƙoshi. Shikenan baba, zan yi yanda kake so. Dan babu wani sharaɗi da za ku gindaya min na tsallake sa. Dama suna gidan Kasim ne. A tare suka ce, "Gidan Kasim kuma?" Murmushi Jawad yana faɗin, "Eh, suna can. Na san halinsa bai da hankali. Tunaninsa kuma zai taɓa bashi can na kai su ba. Tunda ya san ban ma san gidan ba. Shi kansa ba ma koyaushe yake zuwa ba. Idan ma ya ji ba ko ina yake shiga ba tunda babu kowa a gidan." Dukkan su babu wanda mamaki da al'ajabi bai fito a fuskarsa ba. Yanzu nan duk wannan fafutukar da ake yi akan Shahuda, ashe gidan dan uwanta ya kai ta ya ajiye su? Lamarin Jawad sai shi. Albarka sosai babu da su Umma suka saka masa. Shi ko yana amsawa cikin jin daɗi. Babu ya ce, "To maganar dawo da ita ɗakin tafa. Shi ma kai haƙuri ka ji, Abdul Jawad." Miran ƙarfe, kar ka sake rikito min sabon aiki. Ayi haƙuri na yake nan. Ni ma ina sanar ɗan kiba kamar kai ko a fuska ne. Da ya suka kirkire da ita, babu ya kamo hannun Jawad yana faɗin, "Ja'iri ya ji wuju wuju. Ba za mu maka tilas ba. Ila nan gaba idan ka huce kamar doka ya ka ko ba mu sani ba." "Ai ba ma za a yi haka ba," cewar Jawad yana dariya, su Umma na taya shi. Har mota ya raka su, baba yana masa tsaye wayan sun koma ɗaya, duk gauraye ne. Wannan azumin zai bayar su kaɗa ma Jawad kiɗan goro in har bai yi sauri ya yi aure ba. Shi dai Jawad nasa murmushi ne, dan ya san dai duk wayo ake masa dan ya tashi ya yi aure da wuri. Shi ko yanzu dai kamar yadda ya sha wahala wajen Shahuda kamar kurar wasa. Bai zata sake kallon wata ɗiya mace da sunan wani abu so ba, balle a kai ga aure a yanzu. Kai shi yanzu ma haushin mata yake ji. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Ku kuma yi haƙuri bisa ga rashin zuwan labari jiya. Ina fatan za ku yi min afuwa domin al'amura ne suka rincaɓe. Yadda aka samu fashi a satin da ya kamata ba ƙaramin abu ba ne zai saka a yi fashi jiya, wanda har babbar tashar ma ban samu damar yin kowane aiki ba. Da fatan za ku yi min afuwa kuma ku ci gaba da yi min uzuri. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.